Gaskiya ashe bayan dacen mata da na yi kuma na dacen ta iya girki.
Kai dai kawai ka ce ka ci abinci ka ƙoshi kana santi.
Haba, tun ɗazu nake cin abincin mai santi ba sai yanzu. Ai gaskiya ne, to ji ne wasu mutane suna cewa matan Hausawa ba su iya girki ba. Amma kuma sai na ke girkin ki da daɗi.
Ka san fa girki ko? Ra'ayi ne, wasu matan da gangan suke ƙin yinsa, amma ka san ai ba taruwa aka yi aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ni ma yanzu na yarda da wannan magana da kika faɗa. Na daina da wata magana za a ce wai wasu mata ba su iya girki.
Godiya muke wakilin matan Hausawa, ko kuma in ce wakilin matan aure tunda da su ake lissafi.
Amma kin san wani abu? Yadda kika girkin nan yayi daɗi. Ina ma a ce Bafulata na zo ta girka ta kawo, Kanuri ta girka ta kawo, wata Banifiya haka ita ma ta girko ta kawo. Ya kike gani?
Ko za ka auro su ne?
A'a, ni fa ba haka na ce ba. Kawai daga yin kwatance.
A'a, ai kamar na kana sha'awan ƙaro auren ne haka. Da sai ka auro su rera sai ka jera mana su ko?
To shikenan. Magana nan dai ba ta kawai. Dan na ga za ta zama wani abu daban kuma.
Gaskiya ku dan na ga ta fara wuce gona da iri.
A'a, to yau fa mun haɗu da Hausawa. Sauran ƙabilu sai su koma gefe. Kada wankin hula ya kai su dare. Ko kuwa?
Kai dai sha kawai abinka.
To, bari in sha.
Ni dai kwanakin amarcin da muka yi da kai gaskiya ya min kaɗan. Amma babu yadda zan yi tunda bakin aikinka za ka koma.
To ya muka iya da ƙaddara?
Gaskiya ne. Kai sanin kanka ne cewa kwanaki 20 ɗin nan da za ka yi ba ƙaramin kewarka da zan yi ba. Kuma ban sanya za a yi kullum min da kanka ba wanda na san wannan haƙƙi ne a kaina. Amma tunda aiki ya riga ya zaɓa haka, babu yanda za mu yi.
Kar ki damu. Zan kula da kaina kamar yadda za ki kula da ni.
Za dai ka kula da kanka amma ba kamar yadda zan kula da kai ba. Kawai haka za ka ce mu.
Haka ne, a yi min afuwa.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Haba, banda abinki. Wace mace za ta kusance ni? Ai kamar yadda na miki alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yarda da alƙawarin kam kuma na san na tabbatar da cewa za ka riƙe min amana.
Sai na dawo.
Allah ya sauke ku lafiya.
To mu mun yi tsammanin ka manta da maganar. Shi yasa har muka fara maganar wani. Ka gani? Saboda abin da yasa sai wani lokaci matashi ko kuma namiji sai ya zo fara neman mace, daga nan ya yaudare ta, bayan kwana 2 sai kama gaban shi.
To gaskiya ni nawa al'amarin ba haka yake ba, wannan ma shine dalilin zuwa na. Na zo ne saboda ina tunanin cewa nan ba daɗewa ma za a yi abin.
To alhamdulillah. A dama an ce ba a neman aure cikin aure. Kuma matar mutum kabarinsa.
Wannan haka yake.
Eh, sannan idan Allah ya so ya yarda, shi wannan abu in Allah ya yi shi ba wanda zai hana.
Ƙwarai, haƙwa.
Yawwa.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Kuma haka ta faru ni na fi kowa farin ciki.
Haka ne ƙwarai.
Yawwa, Allah ne ya saka da alheri.
Ni ai har na fara tunanin ka yaudare ni ne ka gudu.
Haba da Allah. Ki bar magana yaudara. Ya za ki ba yi tunanin magana yaudara tsakanina da ki?
To ba dole yin tunanin hakan ba, ka daɗe baka zo ba, ka ba labarin ka kwata-kwata.
Kin gane? Wato idan abu ya sha kan mutum, musamman ma mu mazan yanzu, wallahi manta muke da harkar soyayya in abubuwa suka yi mana yawa.
To ai ka sa na fara tunanin ko wata ta ƙwace min kai.
Haba, wane ni? Na isa ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari.
Allah ya biya Alhaji na, ashe kana sanye da alƙawarin da ka min na ba za ka taɓa min kishiya ba. Ashe baka manta ba.
Ya za a yi ma in manta irin wannan alƙawarin? Amma fa na so miki tambaya. Wai me yasa ku mata ba kwa so ku ji an ce za a ƙara kishiya?
Saboda babu macen da za ta so a kawo mata kishiya ta ƙwace mata miji. Musamman ma idan wancan kishiyan ta haihu kai baka haihu sai ka zama bawa a gidanka kana je kana gani.
Amma kuma ai ba tare an zama ɗaya ba ko?
To To amma ana calculation ɗin abu da majority ake ba da minority ba, ya kamata ka san da haka.
Kin ce wani abu, haka ne.
To amma saya, wai me ka wannan maganar ne? Ko dai kana da niyyar ƙara min kishiya ne?
A'a, ni na isa, ai ni mace ɗaya nake da ikon in aura saboda ina so kan 'ya'yana ya haɗu.
Da kyau, ai na ji daɗin jin hakan kuwa.
Haka ne, ni kaina na ji daɗi saboda na lura cewa tafiyata da dawowa na har yanzu matsayina yana yadda yake, ba abin da ya canja.
Ka ji ka da wani magana, to me zai canja matsayinka a wajena tunda ni nawa matsayin bai canja a wajenka ba?
Ko? Haka ne kuma.
Ka gani?
Na gode.
Ni ma na gode da zuwanka.
Ina ga idan mun ɗauki wannan tsarin, to insha Allah za mu kai ga nasara. Na gode.
Akwai mai wani ƙarin bayani a cikin ku?
To ai ina ganin ba wani mai magana don kowa ya gamsu da abin da aka yi ko? Alhamdulillah.
To idan haka ne, abin da ya rage yanzu sai ku haɗa kwamiti a zauna a tsatsara duk waɗannan abubuwan a rubuta su a rubuce. Da wannan na ganin mun kawo ƙarshen mitin ɗin. Ko? Sai a rufe mana taro da addu'a. Ke? Wace ce ke? Ya aka ma kika shigo nan gurin har kika zo gurina?
Kana ga idan ban yafe maka ba Allah ba zai saka mun ba?
Ki yi haƙuri baiwa Allah. Lokacin da na shigo cikin garin nan a gigice na shigo. Sannan kuma ban san hakan ta faru ba. Don da na san cewa hakan ta faru da sai mun tsaya mun saurare ki.
Kwarai kuwa, na san ba za ka gani ba. Ta ya za ka yi ka gani? Bayan kun joro mota ɗaya bayan ɗaya na bin ɗaya. Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi?
Ba zan ji daɗi ba. A yanzu ma hankalina ba zai kwanta ba sai har kin yafe min, dan biki yafe min ba zan kasance ina da damuwa tare da ni.
To idan ban yafe maka ba ko idan ban haƙura ba duka zan kai?
Amma baiwa Allah, jimana, ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Kin ga, roƙona dai shine ki bani dama mu samu mai magana da ki.
Magana? Wace irin magana kuma?
Me sunanki?
Ka san kuma za
Amma dai gaskiya ce ba cikin irin wannan suka
To ai kowane gauta jaji sai dai in baka ji rana ba.
Wannan gauta.
Ai abin da yasa nake gaya maka, ka san ko maza da zarar lokacin kuke soyayya da mace, idan giyar soyayya ta ne a sama za ku ce mata ba kowa sai ke. Sai daga baya can bayan an yi auren an ɗibi shekaru sai a fara jero mata mata.
Allah ya huci zuciyarki, ranki da ni. Na san cewa na yi miki laifi, amma ki haƙuri, kuma ki san cewa ba zan manta da ranakun da aka sani ɗaurin auren mu ba. A halin da ke ciki yanzu, na san zuciyarki cike take da fushi, amma haƙuri zaki, ki juyo ki fuskance ni. Kin ji ko?
Dan ban yi haƙuri ba da kai, ranka ya daɗe, ya zan yi?
Na gode.
Kawai dai bana jin daɗin abubuwa da suke faruwa. A ce a duk ran da zaka zo wurina sai na yi ta jiranka, ƙarshe ka zo mun a makare. Ta yaya raina ba zai ɓaci ba?
Haka ne, amma ya kamata ki san irin commitment ina, ya kamata a ce kin san waye ni. Sannan kuma ai ban yi tunanin cewa nan zan ganki ba, saboda kin ga ai gidanku ya fi kusa da airport ko?
To ya zan yi? Na gaji da jiranka. Gashi duk na bi na ƙosa na ganka. Ga gidan ya mun ƙunci. Shi yasa kawai da na ga baka zo ba sai na yo nan.
To shikenan, yanzu sai mu koma gidan naku. Kin ji? Amma haka za mu tafi ba fara'a? Eh, ya kamata in ga haƙwaran nan naki. Yawwa.
Kai dai ranka ya daɗe baka rabuwa da zolaya ko?
Haka ne, mu je.
So how was your trip?
Yeah, it was excellent. Ai ba ƙaramar gajiya muka yi a hanya.